Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau kuma ƙorafe-ƙorafen maza da suke kawo mana, to za mu yi magana a kai cikin ƙanƙanin lokaci, duk da abubuwan da muke badawa ya shafi maza kuma ya shafi mata. Amma maza kamar sun ce muna nuna tribalism da sauransu. To ga naku ba na ƙarin kuzari shine dai abin da yake inganta aure. To kafin mutum ya ce zai sadu da iyalin shi na sunnan Manzon Allah Sallallahu Alaihi, so ka samu kankana. In ƙwallo ka siya babba, sai a yanka, a ɗauki kamar sili irin na 100 ɗin nan da muke siya wanda aka sani, sai a fere, sai a sa shi a blender a markaɗa shi, sai ya zama ruwa, sai a juya a kofi. Sai ka samu lemun tsami. Wajen sa lemun tsamin abu a hankali. Lemun tsami guda ɗaya ɗan ƙaramin nan za ka yanka shi shida, sai ka ɗauki ƙwala ɗaya sai ka matsa shi a cikin wannan ruwan kankana, sai ka sha da izinin Allah. Ɗan uwa, a wannan dare za ka kira ni kuma za ka yi mun bayani. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya gyara mana gidajenmu, ya kuma tsare mana iyalanmu, ya kuma kare mu dukkanin sharri. Wannan shine haɗi na ƙarin kuzarin ɗa namiji, wanda ke ma in kin ji kin san mai gida yana da wata matsala makamanciyar wannan, to taimaka masa ki haɗa masa, domin wani abu ne wanda zai taimake ku gaba ɗaya. Da fatan za mu subscribe kuma da sharing da comment. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, ina muku fatan alkhairi.